Kanun labaran duniyar. Tsohon gwamnan babban bankin Najeriya na shirin fuskantar sabbin tuhume-tuhume game da badakalar kuɗaɗen waje. Hukumar zaɓe a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta soke sakamakon zaɓen kujeru da dama. Akalla Falasɗinawa 22 suka mutu a wani sabon lugudan wuta da Isra'ila ta kai kan Yunis daren jiya Asabar. To madalla, ga labaran bi da bi. Akwai yiwuwar tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele ya fuskanci sabbin tuhume-tuhume na batun yin sama da faɗi da kuɗaɗen gwamnati. Biyo bayan binciken da hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ke gudanarwa akan wasu kamfanoni, ciki har da na Dangote da take zargi da badakalar kuɗaɗen canji, wato kuɗaɗen waje. EFCC ta aika saƙon wasikar gayyata ga kamfanoni sama da 85 da ke samun tallafi a kuɗaɗen waje da suke amfani da su wajen yin hada-hada. Bayanai na nuna akwai yiwuwar Emefiele ya sake fuskantar wasu sabbin tuhume-tuhume daga sakamakon da EFCC ke samu a binciken da take gudanarwa. Hukumar ta kuma umarci manyan shugabannin kamfanonin su gabatar da wato shaidar takardun ayyukan da suka gudanar cikin shekaru 9 da suka gabata, kamar yadda ta buƙata daga shalkwatar kamfanin Alhaji Aliko Dangote. An gudanar da gagarumin bikin ɗaurin auren ango da amarya 100 a garin Biu, wanda ya kasance ɗaya daga cikin yankunan da suka yi fama da ayyukan Boko Haram a jihar Borno da ke arewa maso gabashin tarayyar Najeriya. Muhammad Bundi, sakataren kwamitin da ya tsara wannan biki, ya ce an aurar da matasa da wato maza da mata da shekarunsu suka kama daga 17 zuwa 18, kuma dukkaninsu 'ya'yan talakawa ne. Wani ɗan majalisar dokoki mai suna Muktar Aliyu Betara ne ya ɗauki nauyin biyan sadaki da ma kayan amarya da ango a wannan biki da aka yi a ranar Juma'a. An shigar da zama wato an shiga zaman fargaba lura da yadda gwamnatin mulkin sojin Mali ke ci gaba da kamewa tare da garkame malaman addini da ke sukar lamarinta a gidajen yari, bayan kama Sheikh Chola Bayaya Haidara saboda sukar salon siyasar ƙasar a cikin watan jiya. A ranar Alhamis da ta gabata ma an cafke wani malami mai suna Bandigo Traore, wato lamarin da masu fafutuka ke ganin cewa babban koma baya ne ga 'yancin ɗan adam. To gwamnatin mulkin jamhuriyar Nijar ta bayyana kasafin kuɗin ƙasar na shekarar bana a matsayin sefa triliyan 2 da miliyan 653. Sanarwar da aka fitar bayan wato taron majalisar ministoci da aka gudanar a ranar Alhamis ta yi hasashen cewa ƙasar za ta samu haɓakar tattalin arziki na akalla kashi 7.9 a wannan shekara, yayin da albashin ma'aikata zai karu daga sefa biliyan 17 da miliyan 970 zuwa biliyan 363, saboda za a ɗibi sabbin ma'aikata bana. To hukumar zaɓen Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta sanar da soke sakamakon zaɓen akalla ministoci uku da gwamnoni huɗu haɗe da sanatoci 10 daga cikin jerin 'yan siyasar ƙasar da suka tsaya takara a babban zaɓen ranar 20 ga watan Disamban shekarar bara, sakamakon kama su da laifin magudi da haddasa rikici. Hukumar ta ce 'yan takarar na daga cikin guda 82 da ba su samu damar tsayawa takara a zaɓen majalisun ƙasar ba. Sanarwar CENI bata ce uffan game da ɓangaren shugabancin ƙasar ba, wanda Felix Tshisekedi ya yi nasarar lashewa da kashi 73 na ƙuri'un da aka kaɗa. Yayin mayar da martani, 'yan takara takwas daga cikin jam'iyyun adawar ƙasar 18 sun ce sanarwar da hukumar ta fitar ya ƙara ba da tabbacin cewa an tafka magudi a zaɓen. Shugaban rundunar sojin Sudan Janar Abdul Fattah al-Burhan ya sanar a ranar Juma'a cewa ba zai kulla kowace irin yarjejeniya da jagoran RSF Janar Muhammad Hamdan Daglo saboda zarginsa da aikata laifukan yaƙi tare da take haƙoƙin bil'adama. Yayin gabatarwa dakarunsa jawabi a gabashin ƙasar, Al-Burhan ya yi iƙirarin cewa mayaƙan RSF sun aikata manyan laifuka a yammacin Darfur da kuma sassan Sudan, don haka ba za su lamunta da duk wani abu mai alaƙa da sulhu ba.
RFI.
Aƙalla Falasɗinawa 22 suka mutu a mabambantan hare-hare da Isra'ila ta kai wani wuri da ke kan Yunis daren jiya Asabar. Rahotanni na cewa 'yan Falasɗinu sun yi tsayin daka wajen kare wato kansu biyo bayan samamin da dakarun Isra'ilan suka kai yankin da ke yamma da kogin Jordan. Ƙungiyar likitoci ta ƙasa da ƙasa ta gargaɗi cewa yara sama da 100 ake kashewa kowace rana a Gaza. Tun bayan somawar yaƙin na Isra'ila da Falasɗinu, aƙalla mutane 22,722 aka kashe, wasu 58,166 kuma suka jikkata. To dubban al'ummar Isra'ila sun gudanar da zanga-zanga a ƙasar jiya Asabar, inda suka nemi ganin an sako musu 'yan uwansu da ke ci gaba da kasancewa tsare a zirin Gaza. Kazalika sun kuma buƙaci kawo ƙarshen yaƙin da ke wato yaƙi ci yaƙi cinyewa a tsakanin Falasɗinu da kuma Isra'ila. Yanzu sai shirinmu na gaba.
Ba wanda ke da 'yancin shafe tarihin wata al'umma, domin kuwa al'ummar da ba ta da tarihi tamkar al'umma ce da ba ta da ruhi.
Madame, Monsieur, bonsoir. Le Monde.
Masu saurare, barkanmu da wannan lokaci. A yau ilahirin duniya da Afirka bakar fata suna murna da samun magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya ɗan asalin ƙasar Ghana mai shekaru 58. Kofi Annan ya yi rantsuwar kama aiki a yau. Ya yi alƙawarin yin aiki ta hanyar nuna adalci tare da kare muradun majalisar da farko. Daga cikin abubuwa na farko da ke gaban wanda ya gaji Butrus Butrus Gali akwai batun samun kuɗaɗe tare da aikewa da dakarun wanzar da zaman lafiya a ƙasashe daban-daban kuma a cikin gaggawa.
A wannan rana ta 1 ga watan Janairun 1997, a karon farko ɗan asalin wata ƙasa ta Afirka da ke yankin kudu da Sahara ya ɗare ƙololuwar diflomasiyyar duniya. Ɗan asalin ƙasar Ghana ne a cikin shahararren benin majalisar da aka gina tare da yi masa ado da gilashi a birnin Manhattan. Tabbas wannan babban matsayi ne, musamman ganin cewa Kofi Annan bai ɓoye burinsa na canza salon yadda Majalisar Ɗinkin Duniyar ke tafiyar da ayyukanta ba. Yana son tunkarar bakin macijin da kusan kowa ke shakkarsa. Anya kuwa zai iya cimma wannan buri, musamman a wannan lokaci da ake fama da rigingimu daban-daban?
Bonsoir, voici les titres de l'actualité.
A ɗazu-ɗazun nan ne sojojin NATO suka fara kai hare-hare kan dakarun Sabiya. Wata kafar sadarwar Italiya ce ta tabbatar da wannan labari, kuma wannan na nuni da niyyar ƙawancen ƙasashen ƙungiyar NATO na kai hare-hare, duk da cewa an bi hanyoyin diflomasiyya don kada a kai ga wannan mataki.
Tentative diplomatique.
Rabon da in ga tashin hankali tun a yaƙin Biafra, su ne kalaman Bernard Kouchner bayan ya dawo daga Somalia, inda ya jagoranci wani jirgin ruwan agaji shaƙe da abinci don raba shi ga mabukata. A cewar ministan kula da ƙananan yara na ƙasar Somalia, mutane miliyan 2 na iya mutuwa saboda yunwa nan da makonni masu zuwa, matuƙar dai aka gaza ɗaukar matakan gaggawa.
Au Zaïre, les rebelles ont investi
A Zaire, 'yan tawaye sun mamaye gari na uku mafi girma a ƙasar, wato Kisangani. Lamarin da ke barazana ga 'yan gudun hijira kusan 99,000. Madugun 'yan tawaye Laurent Desire Kabila da ke samun nasarori a wannan yaƙi duk da cewa ana batun tsagaita wuta. Burinsa shine, kamar yadda ya faɗa, kama babban birnin ƙasar wato Kinshasa tare da korar shugaba Mobutu.
Bonjour à tous, ce flash spécial pour vous annoncer.
Barkanmu da wannan lokaci da za mu gabatar muku da waɗannan takaitattun labarai don sanar da ku cewa an fuskanci tashin bama-bamai da ake zaton harin ta'addanci ne a ƙasar Amurka, musamman a yankin Manhattan na birnin New York. Za ku ga hotunan wannan lamari.
Vous découvrez l'image.
Okay. All right, I didn't say it.
Madame, Monsieur, bonsoir.
Masu saurare, barkamu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka ji a kanin labaran, jigon labaran namu ya ta'allaka ne akan wannan tambaya. Shin ko ana iya samun zaman lafiya mai ɗorewa? Shin ko Kofi Annan zai iya samun nasara ta hanyar diflomasiyya? Yau a birnin Bagadaza ya yi ganawar sa'o'i 3 da Saddam Hussein. Kakakin Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana wa manema labarai cewa ana dab da cimma yarjejeniya.
Waɗannan fa duk matsaloli ne da duniya ke ciki a yanzu, waɗanda kuma ke jiran sabon magatakardan don samar da mafita a gare su. Shin ko yana da hali da zarafin da zai iya yin hakan? An haifi Kofi Atta Annan a ranar 8 ga watan Afrilun 1938 a birnin Kumasi, yankin da ake kira lokacin Gold Coast. Mahaifinsa ma'aikaci ne a wani sashi na kamfanin haɗin gwiwar Ingila da Netherlands da ake kira da suna Unilever. Don haka ya kasance a cikin manyan 'yan boko na ƙasar a wancan lokaci.
Dans le palais où se tient la conférence de San Francisco, M.
A cikin ɗakin taron muhawara na birnin San Francisco, Mr. Stenius ya karɓi wakilan Majalisar Ɗinkin Duniya, ciki har da Molotov, wakilin tarayyar Soviet, da Mr. Eden, ministan harkokin wajen Birtaniya.
Étrangères de Grande-Bretagne. Et voici l'usine aux nouvelles d'où
Haka zalika akwai wakilan sabon kamfanin aikewa da kuma Telegram zuwa sassan duniya. Stenius ne zai buɗe wannan taro domin ci gaba da muhawara.
Trois coups rituels du lever de rideau.
Bayan da ya gabatar da wannan bayani nasa, daga nan sai ya baiwa shugaban Amurka Truman damar gabatar da nasa jawabi, wanda ta hanyar rediyo ne daga ofishinsa zai isar wa mahalarta taron jawabi.
Puis il passe la parole à la conférence. Le monde, dit le président.
Duniya, in ji shugaban na Amurka, daga yanzu za ta samu kanta cikin adalci. Mahalarta wannan taro za su kasance masu ɗaukar matakan da za su sa duniya ta kasance cikin nutsuwa da kuma kwanciyar hankali. Idan dai ba ma son mu mutu cikin yaƙi, to dole ne mai rayuwa cikin zaman lafiya.
Kofi Annan na ɗan shekaru 7 da haihuwa lokacin da a ranar 24 ga watan Oktoba, shekara ta 1948 a birnin San Francisco manyan ƙasashen duniya da suka yi nasara a yaƙin duniya na biyu suka kafa a Majalisar Ɗinkin Duniya. A lokacin ne fa Kofi Annan ya shiga makaranta a garin Kumasi, inda aka haife shi, kuma zai ci gaba da karatunsa har zuwa jami'a. Duk da cewa shi mutum ne shiru-shiru, amma kuma ɗalibi ne mai hazaƙa da ƙwazo. Har ma yana samun yabo daga malamansa saboda yadda yake jajircewa wajen ganin cewa ya fahimci komai. Bari mu ji abin da Kofi Annan ke cewa.
On était 40 garçons dans les salles.
Adadinmu zai kai ɗalibai 40 maza cikin aji ɗaya. Allon da muke ɗaukar darasi a kansa baƙi ne, amma babu wanda ya lura cewa akwai wani abu mai launin fari da aka dasa a jikin wannan allo. Bayan da malamin da ke koyar da mu ya nuna mana wannan farin launi, sai ya bayyana mana cewa ku daina hangen nesa, a koda yaushe ku riƙa nutsuwa don magance matsalolin da ke kusa.
Goodness, comme on dit, dans le monde aussi.
La naissance du 93e État indépendant du monde a été célébrée.
An gudanar da kasaitaccen shagali game da samuwar ƙasa ta 93 da ta samu 'yancin kanta a duniya, yayin da wannan biki aka cakuɗa shi da al'adun gargajiya na Afirka da na zamani, ciki har da zaɓen sarauniyar kyau a yayin wannan biki. Yankin da a can baya ake kira da Gold Coast ƙarƙashin mulkin Birtaniya, a yanzu ya karɓi sabon suna, wato Ghana.
La duchesse de Kent était venue assister.
Gimbiya Kent ta halarci wannan biki na samun 'yancin kai a matsayin wakiliyar sarauniyar Ingila. Yanzu ta ɗauki sunan sarauniyar Ghana a cikin yunkurin canza yanayin wannan ƙasa wacce a can baya ta kasance ƙarƙashin daular Birtaniya. Ghana ta samu 'yancin kanta a Afirka yanzu daidai take da ƙasashe irin su Togo da kuma Kamaru, waɗanda Faransa ta fara sakarwa ragama domin kasancewa masu cikakken 'yanci.
Matashi Kofi Annan a gaban idonsa ne ƙasar Ghana za ta samu 'yancin kai daga Gold Coast zuwa Ghana, kuma hakan na nuni da cewa ita ce ƙasa ta farko da ta samu 'yanci a nahiyar Afirka kudu da Sahara. A nan zai fara aiki da sabuwar hukumar Ghana a matsayin daraktan ma'aikatar yawon buɗe ido, amma aikin na ɗan takaitaccen lokaci. Bayan wannan aiki ne zai bar ƙasar zuwa Amurka, inda zai ci gaba da karatu a kwalejin Macalester da ke garin St. Paul. A shekara 1961, sakamakon samun gurbin karatu wanda Ford ke bayarwa, Kofi Annan zai kammala digirin da ke bashi damar shiga jami'a. Takardar shaidar da yanzu take daidai da digiri na ɗaya da jami'o'i ke bayarwa a mafi yawan ƙasashe a fannin tattalin arziki. Daga nan ne zai shiga babbar makarantar horas da ayyukan diflomasiyya da ke jami'ar birnin Geneva na ƙasar Swiss, inda ya samu digirinsa akan zurfafa aikin diflomasiyya. Kuma a wannan ƙasa ce ya koyi harshen Faransanci. Bayan samun wannan takardar shaidar a wannan shekara ta 1962.
Kofi Annan zai samu aiki a Majalisar Ɗinkin Duniya a matsayin ma'aikacin hukumar lafiya ta WHO. Wannan shine tushen samun ɗarewarsa kan mukamai a cikin wannan majalisa. A 1965 Annan zai auri Titi Alakija, wacce iyayenta masu arziki ne 'yan asalin tarayyar Najeriya. Sun samu 'ya'ya biyu, akwai namiji wato Kojo, sai 'yarsu mace da ake kira da suna Ama. Kofi Annan ya rabu da matarsa ta farko a shekara 1970. Daga nan sai ya koma makaranta don samun ƙwarewa a fannin tattalin arziki. Ya shiga shahararriyar makarantar nan ta MIT, Massachusetts Institute of Technology, da ke Cambridge kusa da birnin Boston. Makarantar da ta yi suna sosai a duniya saboda nasarori a bincike-bincikenta, haka zalika da gogewa a fagen ilimin kimiyya da fasaha. Daga cikin ɗalibanta da malaman wannan makaranta akwai shahararrun.